Bincike ya nuna cewa wayar hannu, wato mobile phone, tana ɗauke da yamayama things da ƙananun ƙwayoyin halittu fiye da toilet seat. Wasu za su ce ba gaskiya ba ne, wannan ƙaryar banza ce and all those stuff. To ku saurara ku ji. Dalilin wannan kwatancen shi ne, shi dai toilet seat ana wanke shi. Wasu kullum sai sun wanke toilet ɗinsu tare da wanke toilet seat ɗinsu. Wasu kuma every other day sai sun wanke toilet ɗinsu tare da toilet seat ɗinsu. Wato in sun wanke yau, ba za su wanke gobe ba sai jibi. So kun ga yamayama things da kuma wasu ƙananun ƙwayoyin halittu da suke a toilet seat ana rage musu yawa akai-akai. Ita kuma waya, kowannenku ya san cewa ba a wanke ta. Ko da yaushe tana hannunmu har a banɗaki. Wani bincike ya nuna ana samun particles na kashi, wato ƙananu ƙananun pieces na kashi waɗanda ido ba iya gani, a maƙale a jikin wayoyin hannu, sakamakon rashin wanke hannu da mutane ke yi bayan yin number two, and immediately su zo su taɓa wayoyinsu. Wasu ma da wayoyin suke shiga banɗaki, suna gama abin da suke yi kawai za su yi grabbing wayoyinsu su fito da su. So shawarwarin da zan bamu a nan shi ne, na ɗaya, a dinga wanke hannu bayan number two. In fact, a dinga wanke hannu bayan an shiga toilet. Na biyu, a dinga wanke hannu kafin a ci abu. Kafin a ci abu ko ma menene, ka tabbatar cewa ka wanke hannunka. Shawara na uku shine from time to time a dinga wiping wayoyi, ana ɗan rage musu waɗannan abubuwan da suke ɗauke da su. Allah ya sa mu dace.